Wanda ni Hafsat Faruk zan kasance da ku a cikin shirin tare da abokiyar aiki na Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin yana tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi suna wajen a duniya, da ma manyan 'yan kasuwa, masu harkar fawa, fatauci, gwangwan gwari da ma sauran sana'u a duniya. Wannan shiri namu ya samu nasarar shigowa wannan kasuwa mai albarka da ke garin Fatakwal, jihar Rivers, inda za mu tattauna da Alhaji Dauda Awaisu Katanga, Secretary of Sarkin Zabarnawa na Rivers State, da kuma Sarkin Yaƙi na Niger Delta. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro, an ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Za mu so mu ji cikakken sunanka da irin matakan matsayin da ka riƙe, da ma kuma cikakken sunan kamfaninka.
Haka. To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai, kamar yadda kika buƙata ki ji daga gare ni, sunana Dauda Awaisu Katanga, wanda ni ne sakatare na Sarkin Zabarmawan Port Harcourt, Rivers State, Alhaji Abdulhadi Abdullahi. Kuma sannan ni ne sarkin yaƙi na Zabarmawa mazauna Neja Delta State shida. Sannan kuma sunan kamfani na Katanga Jewelries Enterprises. Abinda muke a ciki, muna sai da abubuwan da ya shafi gwalagwalai da kuma canji na kuɗaɗen ƙasashen waje da kuma tura kuɗaɗe haka na 'yan makaranta a ƙasar waje da shauransu.
Ranka ya daɗe, gashi dai an riƙe matakai da yawa, ciki har da sarauta. Za mu so mu ji irin faɗi tashin da aka sha, gwagwarmayar da aka sha kafin a samu waɗannan muƙamai da nasarori.
To, babu shakka ita rayuwa dama gaba ɗayanta ma gwagwarmaya ce. Kuma sannan duk lokacin da Allah ya ainihin ƙaddara wa mutum zaman wani guri, to dole ne mutum zai jarabtu da abubuwan da suke na sosa rai da kuma na farin ciki da suke da alaƙa da wannan gurin da yake zaune. Babu shakka a ɗan ƙananan shekarunmu mun yi 'yar gwagwarmaya wadda ba za a iya taƙaita ta ba, tunda ba a mutu ba, ana cikin yi. Amma lallai ni karan kaina dai zuwa na nan garin da farko na zo ne da sunan koyarwa. Sakamakon ƙaranci na ɗalibai wanda suke da experience na Arabiya da za su zo daga kudu su karantar da 'ya'yan mazauna kudu namu na Hausawa. To daga nan ne na zo in attachment da Polo Club, masallacin Polo Club. Akwai extra lesson da ake wa yara, wanda na kasance cikin waɗanda suke zuwa har gida-gida na iyayen wannan yaran ana karantar da su abin da ya shafi addinin Musulunci da kuma ainihin lugal Arabiya. To daga nan ne kuma na shiga sana'ar abin da ya shafi ɗinki.
Asali a wane gari kake?
Asali ni an haife ni ne a cikin garin Katanga, ƙarƙashin Argungu Local Government. Amma na tashi a cikin garin Kano, Gwale Local Government, Ƙofar Waika precisely. A nan na yi karatuttuka na tun daga primary, na yi Ƙofar Waika Special Primary School. Daga nan kuma na yi Government Technical College da take a ainihin Kano. Daga nan kuma na yi GSS Gwale Senior Secondary School. Kuma na samu ainihin diploma abin da ya shafi harkar shari'a a kwalejin shari'a ta Malam Aminu Kano. A nan kuma da na zo Rivers State na ƙara jonawa a Captain Elechi Amadi Polytechnic, na yi HND a Public Administration.
Ranka ya daɗe, daga fara wannan kasuwanci da gwagwarmaya, wane irin ci gaba da nasarori ka samu?
An samu nasarori da dama, tunda duk wanda ya zo gari a matsayin malami mai koyarwa, ya dawo kuma ya yi tela. Na yi harkar kayan wuta, sayar da kayan electronics. Daga nan kuma shine dai zamantakewa da nake zuwa muna yi da 'yan uwanmu 'yan canji. Hakan sai ya sa na kuma shiga cikin harkar canji. Na shiga cikin harkar canjin nan around 2011, 2012. To zuwa nan dai har yanzu, insha Allahu muna cikinta muna yi har Allah ya sa aka zo daga tsayawa bakin hanya a kira kwastoma zuwa kuma har lokacin da Allah ya sa aka mallaki guri wanda yake na kai ake yin sana'ar, kuma har wasu ma suke a ƙarƙashi na yanzu.
Daga 2011 zuwa yanzu, ko za ka faɗa mana kaɗan daga cikin nasarorin da ka samu?
An samu nasarori da yawa daga 2011, don daga wannan lokacin kusan ni kaɗai ne nake zuwa nan na yi 'yan lokuta na koma arewa. Har kuma aka zo aka yi zamantakewa, aka yi aure. Iyalin ana baro su a can, ana zuwa nan wani lokaci a koma, har kuma aka dawo da su, su ma suna zaune a nan ana tare da su. Wannan ci gaba ne Sosai. Kuma lokacin da muka tattaho nan, za ka iya cewa daga arewan zuwa nan duk ba wani abu da aka iya mallaka na ci gaban rayuwa. Wanda bayan haka kuma Allah ya taimaka, sakamakon zamantakewar nan ɗin, har aka mallaki muhalli a can arewan. Kuma a nan ɗin ma kuma ana ɗan bubbugawa, ga sana'a, ga kuma wannan kamfanin nawa, Katanga Jewelries Enterprises, kuma har wasu na ƙarƙashin ka. Kuma
Adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin ka?
To, asali attached to ainihin kamfani na akwai mutane huɗu wanda suke ƙarƙashi na, wanda su ne suke taya ni harkar gudanar da kamfanin ko ina nan ko bana nan a yanzu, banda kuma jagoranci da ake yi na al'umma, wanda wani lokacin ma mutum ba zai samu zama a kamfanin ba.
Mun dawo Sana'a. Au, sai wannan sarauta. Ga ka sarki, sakatare na sarkin Zabarmawa. Ga ka kuma sarkin yaƙin Delta. Ko me ya jawo haka?
To, duk da abin da ya jawo haka, za a iya cewa faɗi tashi ne da kuma jajircewa da ake a cikin lamuran da suka shafi mutane. Ba kuma wani abu ne ya kawo hakan ba illa iyaka nan gari ne wanda yake gari ne na waɗanda muke da bambanci da su ta ɓangaren al'ada, ta ɓangaren addini da kuma ta ɓangaren ainihin yare. To, duk lokacin da mutum ya samu kansa a cikin mutane da irin wannan abin, to kai da Allah ya sa mutane suka hangi cewa kana da wani level na exposure ta zamantakewa, to tana iya yiwa mutane su yi shawara ba tare da la'akari da shekarunka ko wani abin da ka mallaka ba, a ga cewar kai ne wanda za ku fi fahimtar juna da mutanen da suke masu ƙasar da kuke zaune da su, a iya saka mutum jagoranci ya wakilci al'ummarsa ta wannan ɓangaren. A iya fahimta ta dai, faɗi tashi da ake yi ta cikin al'amuran mutane da kuma fahimta da mutane suka yarda da cewar kana da fahimtar da za ka iya wakiltar su, na ga shine da ya jawo duk wannan ɓangarori na wakilci da mutum yake wakilta al'umma.
In mun dawo ɓarin gwal.
Na'am.
Ya yanayin hada-hada yake tafiya?
To, yanayin hada-hadar da ake yi,
Wanne ka fi siyarwa?
To, ba wanda ba a siyarwa sai wanda Allah ya sa aka zo aka tambaya kawai. Muna sai da 24 karat, muna sai da 18 karat, muna sai da 14 da 9 karat. Kuma sannan muna sai da sabo, kuma muna siyar da ainihin sabon da kuma tsoho ɗin ma muna siya mu narka mu siyarwa waɗanda suke fita da shi Dubai da Kwatano.
To, yanayin hada-hadar kasuwanci take tafiya?
To, yanzu yanayin hada-hadar kasuwancin, musamman a cikin irin wannan lokacin da kuka zo, da za mu iya cewa garin da muke ciki na daga cikin misali garin da za mu iya cewa an yi declaring state of emergency, harkoki gaba ɗaya, ba wai canji ko sai da gwal ba, harkoki gaba ɗaya kusan ba sa kuma tafiya yadda suka kasance suna tafiya a baya.
Ko me yasa?
Abin da ya sa, saboda an samu canji na gwamnati wacce take ba ta farar hula ba, wanda yawanci mutanen garin nan kika kasa su kashi 100, za ki ga cewar kusan kashi 80 ɗinsu civil servant ne, yawanci ma'aikata ne, wanda in ma'aikata ta gwamnati ba ta functioning, za ka samu cewar su ma income ɗinsu zai zama very low. To kuma sai in sun samu wani abu ne za su iya cewa su sai gold, su yi saving ɗin shi a matsayin wata rana suka tashi da buƙata. In kuma aka shiga irin wannan yanayin, yawanci sai dai kiga suna ɗauko waɗanda suka siya ɗin suka aje a matsayin kadara, suna sayarwa, suna biyan buƙatunsu da shi.
In mun dawo harkar ɓarin da canji fa?
To, ɓarin canji gaskiya muna fuskantar matsaloli wanda suke da dama. Na farko dai, daga cikinmu in kika kasa mu gaba ɗaya kashi uku ne. Akwai kashi wanda suke da BDC registration da gwamnati, suna da BDC registration da Central Bank, wanda already Central Bank ta yi restricting ɗin wannan abin nan licenses nasu. Sannan akwai kuma waɗanda gaskiya black market ne, ba su da registration da gwamnati, suna yin harkar ne dai kawai tsakaninsu da kwastomomin da suka kawo musu dalar a hannu, ko suka yadda za su sayar musu da ita ta cikin ainihin bank account ɗinsu. To, daga ɓangaren waɗanda suke da registration licenses da waɗanda ma ba su da licenses, challenges ɗin da muke da su guda biyu ne. Ɗaya ta ɓangaren gwamnati, ɗaya ta ɓangaren al'umma da ake yin al'amarin da su. Ta ɓangaren gwamnati shine duk lokacin da Allah ya sa aka samu wata matsala da ta kai ga za a je wajen 'yan sanda ko za a je kotu, kotuna suna requesting ɗin wannan BDC license ɗin, duk kuma da duba da cewa federal government ta dakatar da licenses na mutane. To sai kaga ko kana da license Ko baka da license, ko kana attached to wanda yake da license, sai ka ga license ɗin nan da rashin sa kusan duk ɗaya ne in aka zo ta ɓangaren buƙatun gwamnati akan license ɗin. Sannan ta ɓangaren mu'amalar mu da ainihin kwastomomin mu, babbar barazanar da muke fuskanta ita ce ta ɓangaren transfer. Transfer ɗin kuma na naira da kuma na dala, kowanne ana samun matsaloli a cikinsa. Ana iya ayo maka transfer na naira ɗin ya zo fake alert, ka ɗau dukiyoyin mutane ka bayar a tafi da su, daga baya kuma sai a realizing cewar alert nan da aka baka ainihin ba real credit ba ne, fake alert ne. Sai ka ga a haka dukiyoyi da yawa suna salwanta, wanda yake kaiwa ga wani karan ma in aka zo aka yi dacen da wani mai gajen haƙuri ko mai gajen tauhidi ko wanda al'amuran suka yi mai yawa ma kayan ba nasa ba ne, ana takura masa, sai ka ga hakan ya zo ya samar da dalilin samun hawan jini. Ƙarshe ma sai ga abin ya kai ga ƙarshen rayuwar mutum, saboda irin kalar damun da masu dukiya za su yi wa mutum na cewar a biya su. Wanda ya yi wannan 419 ɗin kuma sai ka ga ba a samun ainihin cikakken bayani daga gwamnati ko wani agaji na nemo wanda ya riga ya yi wannan abin, sai ga ya tafi ya tafi. Sannan mu kuma ta ɓangaren mu wani karan ana iya a zo a saka mana wasu kuɗaɗen da ba kuɗaɗe ba ne genuine. Ko dai ka samu an ce wani aka yi wa kidnapping, aka karɓi kuɗin, aka sa mana, aka sai dala, kuma bayan mun ba da dala, daga baya kuma sai gwamnati ta biyo bayan account ɗinmu, sai ka ga ana neman wane ne ya sama kuɗi, wanda ko da ka bayar da wasu details da za su taimaka wa gwamnati na a gano wane ne, sai ka ga ba za a fahimce ka ba, kawai kai aka sani, kai aka sani. To haka ta faru gaskiya sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan tana kaiwa ga zuwa gidan yari, tana kaiwa ga salwanta wasu kadarori na nan da kuma na gida ma don ƙoƙarin biyan waɗannan kuɗaɗen.
A nan gurin, wani kira kake da shi wa mahukunta na da su rinƙa duba wannan lamari?
Gaskiya kiran da nake da shi ta ɓangaren gwamnati shine, na farko gwamnati muna fatan ta samar da wani tsari wanda masu ƙaramin ƙarfi daga cikinmu za su iya yin tarayya da masu manyan ƙarfi wajen mallakar ainihin shi license ɗin ta hanyar dawo da kuɗinsa ƙasa. Don yanzu kaga ba kowa ne yake da 75 million naira da zai sai license ba. Kuma sannan 75 million naira na ma ko kana da ita in ka sai license, sai ka ga yanayin bayar da dalan an zo ana sa selfish a ciki, sai wanda aka so za a bawa, sai wanda ba a so ba a hana shi. To shine zai sa ka ga mutane ba sa samun damar mallakarsa. Amma inda a ce kuɗi ne wanda ba su gaza mallakar wani mai ɗan ƙaramin ƙarfi a cikin harkar ba, to gwamnati za ta iya cimma muradanta na samarwa da kowa license ɗin yin kasuwanci ɗin.
Ranka ya daɗe, ko bayan wannan ko akwai wani abu da yake ƙalubalantar ku a harkar kasuwanci?
A harkar kasuwanci mu gaskiya muna da ƙalubale, especially ta ɓangaren 'yan sanda. Babban ƙalubalen da muke da shi ta ɓangaren 'yan sanda shine kasancewar mu da muke yin wannan sana'ar, ana yi mana wani irin kallo na cewar akwai kuɗi ko babu. To sai ka samu 'yan sanda idan suka kama ɓarawo ko suka kama wani mai laifi wanda ya daɗe a hannunsu, suke buƙatar ko ta yaya ya bar hannunsu, dole sai ka ga suna ƙoƙarin yin attaching ɗin shi da mu, na cewar kamar yadda suke faɗa a nan ɗin, sai ka ji an ce wai, "Go and point any Alhaji, we will release you." Kawai ka je kasuwar ka nuna duk wani Alhaji da ka nuna, ka nuna cewar ka sayar mai da gwal ko ka canjan mai da dala, za mu sake ka. To ta hanyar nan gaskiya muna da challenges, muna buƙatar mahukunta su kawo wani sanity a cikin tsarin, a tsabtace shi ta yanayin yadda za a ringa tabbatar da gaskiya da akasinta idan irin wannan ya taso.
Ranka ya daɗe, za mu so ka tallata wannan kamfani na Katanga Jewelry da sauraro, kuma sannan iya nan kudu kuke dealing da kwastomomin ku ko kuma ya abin yake?
A'a, shi wannan kamfanin na mai suna Katanga Jewelries Enterprises zan iya cewa nationwide ne. Tunda in kika duba abin nan a commentary na ƙasa ma, muna bayanin cewar muna yin transfer na kuɗi abroad. In kana da wani ɗan uwa a waje, za ka iya ka ba mu naira a nan, mu kuma mu bashi kuɗin ƙasar da yake a can. Ko kuma in kana da wani ɗan uwa a wata ƙasa wanda yake so ya turo maka da kuɗi nan Najeriya, za mu iya baka account na wannan ƙasar a turo mana da kuɗin. In mun gani, mu kuma sai mu converting ɗin wannan kuɗin, mu ga nawa yake kamawa a nairar mu ta Najeriya, sai mu kuma ka turo ɗan uwan naka, sai ya zo wajen mu ya karɓi kuɗin nasa in naira kuma.
To,
To, cikakken adireshin dai shine nan Rumo Dalo Market Road a Rumola, number 12, kusan mu ce opposite Everyday Supermarket. Shine asalin adireshin.
Close to Resto.
By Resto Park Filling Station.
Najeriya, wace gudunmuwa kake ba wa al'umma?
To, gaskiya gudu tana da yawa ta wani ɓangaren aka dube ta, saboda duk wanda ya baro arewa ya taho nan, za ka ga kala biyu ne mutanen da suke baro arewa su taho nan. Akwai waɗanda suke zuwa da dalilin kasuwanci. In suka baro wajajen kuma suka taho nan, za a ga cewa to ba su da 'yan uwa sai mu ɗin da suka tara a nan. To, ita kuma rayuwa ana yin ta ne a bisa abubuwan da suke da dama, wani karan ma har ajali. Wani karan mutum ya zo yana baƙo ya shiga wani yanayi wanda yake da buƙatar agaji. To dole mu ɗin da Allah ya jarabta da wani fanni na jagoranci, to mu ne muke tsayawa a matsayin 'yan uwan mutum, mu tabbatar da cewar shi bai zalunci kowa ba, kuma shi ma ba a zalunce shi ba. Ba na manta akwai cases da muke da su a ƙasa wasu lokuta na cewar mutum ɗin zai shigo yau yau ya shigo gari, ko dalilin accident ko wani abu ma sai kaga mutum ya mutu. To yawanci mu da muke jagorori, mu ake bari da aikin neman dangi, da aikin kuma ainihin yin jana'iza, da kuma ainihin kula da ainihin abin da mutum ya rasu ya bari ɗin, don mu tabbatar da cewar abin ya koma wa danginsa inda ya fito ɗin. Ko kuma shi karan kansa mutum ya shiga wani hali wanda yana unconscious, ba zai iya faɗan wani abu ba ma. To mu ne za mu ɗau nauyin yaɗa hotunan shi da neman bayanan shi ta yanayin yadda za mu alaƙanta shi da danginsa da ya baro. Wannan suna daga cikin contribution da muke bayarwa ga ainihin mutanenmu mazauna wannan yanki, musamman kuma idan gwamnati ta ainihin jihar tana da wasu abubuwan da take so ta miƙa na saƙo zuwa ga al'ummarmu, tana biyowa ta ɓangaren mu na mu gaya wa mutanenmu ga muradan gwamnatin jiha da ake so mutanenmu su siffanta da shi, saboda a samu wanzajjen zaman lafiya da kuma.
Lambar wayarka da kuma fatan alkhairi da al'umma da kuke jagoranta a ƙarƙashin iko.
To, na farko dai lamba ta ita ce 080 31 58 91 61. Akwai kuma wata lambar ita kuma 090 67 11 95 74. Akan wannan lambobin ne za a iya tuntuɓar mu, kuma a irin a su ne za a iya samun mu. Sannan kuma muna yi wa dukkan al'ummar mu ta arewa da matanan duka ainihin fata na alkhairi, da kuma fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana jagoranci a cikin dukkan al'amuranmu na ainihin kasuwancinmu da kuma ainihin na addininmu da zamantakewanmu gaba ɗaya.
Sai sarakuna.
Babu shakka kuma muna ainihin isar da godiyarmu zuwa ga 'yan uwanmu sarakai waɗanda muke yin wannan ayyukan da su hannu da hannu, musamman babban sarkinmu dai wanda yake kula da ɓangaren kudu, jihohi 17, Alhaji Aliyu Abubakar, Sarkin Zabarma of 17 State, da kuma wakilinsa Alhaji Abubakar Argungu, da kuma ragowar sarakuna kamar irin su Sarkin Zabarmawan Akure, Alhaji Abdulhadi, da shi kansa Sarkin Zabarmawan nan Fatakwat ɗin, da duk ragowar mutanen da muke gudanar da wannan al'amuran da su na jagoranci a nan, kamar irin su Alhaji Usman Giwaye, Alhaji Hamma Kaduna, Alhaji Abdulmumini Isiyaka, waɗanda su ne board of trustee namu a nan, da kuma waɗanda muke ainihin gudanar da lamuran al'umma da su, kamar irin su Alhaji Dalhatu Adamu, da kuma Alhaji Muhammadu Bisalla, da Alhaji Umar Fitti, da ainihin ragowar dai bayan Allah waɗanda duk muke shiga al'amuran jama'a da su. Ya ainihin mai da ku gida lafiya. Allah kuma ya kaddara saduwar mu a wani lokacin da ba wannan ba. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah kuma ya azurta mu da abin da ba mu zato ba na halak. Allah kuma ya raba mu da tashin hankali, ya ba wa marasa lafiyar mu lafiya, wanda suke kan hanya kuma ya sauke su lafiya.